Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Mai Wushirya ya yi wa saurayin Murja wankin babban bargo. Su G Fresh sun ɗunduma rikicin soyayyar Aminu Sele da Nana Khadija a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Mai Wushirya fa ya yi wa saurayin Murja Ibrahim Kunya wankin babban bargo, inda ya zarge shi da cewa yana bin 'yan mata ƙanana, yana yin abin da bai dace da su ba. Mai Wushirya dai ya bayyana cewa wannan saurayin Murja Ibrahim Kunya abubuwan da yake yi ba su dace ba, saboda baya kama mutuncinsa da sauransu. Sannan kuma ya taɓa yin soyayya da wata yarinya, ya cinye mata kuɗi ya gudu, wanda hakan shine saka Idris Mai Wushirya ya fito domin ya yi masa wankin babban bargo. To sai dai a halin yanzu har yanzu ana so a gane waye ne, amma sai dai kuma Anti Kwalban TikTok ita ne ta fito bainan nasi, inda ta bayyana wa wannan mutumi asiri, ta tona masa asiri. Daga nan ne fa aka gane cewa ashe Sule Fatawa ne. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ba za ka taɓa ganin da kyau ba, ai ba za ka taɓa ganin da kyau ba, tun da ka ce kai mace, mata da su ka dogara, kuma mata irin 'yan shekara 17, 20, 23, wa'anda daga gida sai gidan miji ake kai su, su kuma kai kuma su kake bi suke kashe maka dukiya, kana musu ƙarya auren su za ka yi. Yanzu me amfanin wannan? Ka je ka nemi 'yan barikin mana da ka zauna kake musu bauta a hotel, kake zama ka nemi musu goge-goge, kana wanke musu panties ɗinsu. Ka yi iya su mana, me na sai ka shiga kuma tsarar wannan, kuma a ce wai a wa'anda ma za ka damfara, kuma wai har da 'yan uwata. Gaskiya kai ka cika babban tsinan nema. Sannin ka ai kai yanzu shikenan ka zama abin bauta na ƙasar Indiya. Dama an ce bakwai sun an yi ruwa sun bi ruwa, abubuwan bauta na Indiya wataƙila har da kai sai kayo mana nan. To mu nan na rantse da tsarkin mulkin Allah sassaƙar marke zan maka. Ka san me nake so da kai jama'a? Wai saboda shi la'ananne ne, ku ga fa yanzu yarinya fa ya je ya lallaba a garin wannan fa, a garin Tsafa fa, wannan gari na Zamfara fa, ya ce aurenta zai, yarinya ta ake ta kashe mai kuɗi, yarinya yar gidan masu hali. Yarinya tunda ita ta riga ta ce tana so sai ta in ban da ke ma tsinanniya ce Sadiya, me na haɗin ki da wannan tsinan nan? Me haɗin ki da shi? Ina ke ina shi? Ina ke ina wannan mutumin? Yanzu gashi nan ya zo ya jiko miki tsimma da ruwa, ya cinye dukiya. Haka kika zo bikin gidanmu biki gaya min ma cewar ga wani abu da yake faruwa ba. Ni ne kin ce min kina wani saurayi wai a TikTok, shi ma an dan san shi, wai ba kya son ki fito da shi. Wai ashe wancan wanda ya zauna ne wancan karuwar tsifa ne. Sai da ke, ko kuma in ce sai da kai. To ku jira ni, zan kawo muku duk abin da ta masa. Na rantse da tsarkin mulkin Allah ya ci mata kuɗi ya fi miliyan nawa. Bauta kullum na raina rai, dama kai ka kashe zuciyarka, iyayenka ba su amfani rayuwarka ba. To tunda kai ma ka ka tashi ka nema, ga dai jiki Ubangiji ya hore maka kamar sojan da aka naɗa wa wannan, amma gaba ɗaya tsinanne ne kai. Ba kai ba halin kalayyar ka ba ta yi maka rana ba. Me yanzu ina amfanin wannan? Su abokan naka haka ga su Black Wazirin suna yi, haka ga kaga su wa'ancan din suna yi, ko su Abdul Gayin haka kaga suna yi. Kowanne ya tsaya yana rufa kansa asiri. Kai ka ce sai dai karuwai su ciyar da kai, aka ƙarshen ka ya zo. Na rantse da girman Allah akan sabgan nan ta Sadiya, in ba a da mata daga sisi zuwa ƙarshe, kai har riba sai ka ɗora mana wallahi asarar da aka yi maka. Na baka jama'a wannan hau ɗin da za a yi ba ma a account ɗin nan za a yi ba, a bi ni a Oda Fare, saboda kalamai na ba za su iya tsayuwa a wannan account ɗin ba. Ku bi ni Oda Fare, wallahi duk sai na saki bidiyoyin da aka kashe maka da har boyel ɗin da aka ɗinka maka ranar da ka je tsafan banza kawai. Eh, yanzu babu yana me biki ji ba akan wannan sabga, babu kalar kes ɗin da biki ji ba. Ke ma kika ja baki kika yi shiru, ban sani ba take mai baya kike so kike a zo a yi wannan uwar watsi akan wannan kes, ban sani ba. A'a, da ke aka haɗa baki ake cutar yarinyar nan, ki fito ki mana bayani, tunda ke ma ai ta shawarwari babu kalar wanda biki bata ba, da sanayya ki ta dinga kashe wannan kuɗaɗen, tunda ita ba zaman bariki akan fa magana aure ake. Muna da chatting, muna da voice, muna da bidiyo, muna da hotuna, muna da receipt na tura kuɗi akan yarinya tana son za ta yi aure, ta aure shi. Ke ba biyana ban san ke a ma wani layi kika zo ba, to ki fito ki maza maza ki zo ki mun bayani akan wanne kika zo. In ya so sai in san a wanne tsali zan sa ki, inda ki aka haɗa baki ma aka ci kutumar uba ce za a zuba ta. Wallahi wallahi sai kin san, sai kun san cewa an domfari yarinyar nan. Dan haka kowa ya fito ya bayani da wuri. Wallahi ba zan bari a damfari Sadiya ba, wallahi wallahi sai an da mata da dukiyarta. Yawwa.
Barka da dawowa.
To labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material ya tsunduma cikin rikicin soyayyar Aminu Sele da Nana Khadija a halin yanzu. Wannan rikicin soyayya da ya faro asali ne tun bayan da aka fara jita-jita kan cewa Aminu Sele ya yi wa wata Nana Khadija faifan bidiyo yana fashe da kuka, inda yake ta roƙo akan ta so shi, ta so shi, ta so shi, wanda hakan ne saka mazan TikTok suka ce bai kyauta musu ba. To daga bisani kuma G-Fresh Kano State Material ya fito a karo na biyu, inda ya faifan bidiyo ya caccaki wannan, sannan kuma ya ce su Khadija mai bakin kiss ya kamata su fara jimai da shi kafin shi G-Fresh in yi wanka ya fito. To ana cikin haka ita ma wadda ake so din Nana Khadija ta fito ta yi bidiyo inda ta bayyana abubuwan da ke wakana. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ina ruwana da saurayinki? Ina ruwana da wanda yake son ki? Ku ji ba abin da yake faɗa ba. Ku ji abin da yake cewa wai tana da saurayi. Ni dai ki ban dama kawai so ɗaya. Kawai kice kina sona. Dan girman Allah kice kawai kina sona, ni buri na ya cika. Inda kika ce kina sona, ni ba ruwana da saurayinki, ba ruwana da wanda yake tare da shi, ba ruwana wai waye kaza kaza kaza. Dan mutuncin manzon Allah, da Khadija, ki ban dama guda ɗaya dan Allah dan Annabi. Wallahi wallahi ina bala'i saki, ba zan iya rabuwa da ke a cikin zuciyata ba. Idan babu ke ba zan iya rayuwa a cikin zuciyata ba. Ke ce farin ciki da ke ce rayuwata, ke ce farin ciki na, ke ce duniyata. Wallahi ina son ki, ba ruwana da saurayi ki. In taron arfa gare ki, ni ba ruwana da su, ni ke kaɗai da gani a cikin ido na. Ba zan iya rayuwa idan babu ki ba da Khadija. Mutane suke zagi da suke aibata ni ba san ku san me soyayya ba, ku san me soyayya ba.
Assalamu alaikum mutane na faɗin duniya nan katakaf. Don Allah da farko kafin in fara cewa komai, bara in ba masoya na haƙuri wa'inda suka ce min, "Nana Khadija, me yasa kika biye musu kika fito kina bidiyo kaza kaza?" Na muku alƙawari ba zan ƙara yin bidiyo ba akan abin da ke faruwa, amma sai na tashi da safe na waye gari na ji wani bidiyo da yana trending, na kasa haƙuri saboda abin ya min zafi sosai. Ku saurari bidiyon nan ku ji abin da wannan yake cewa. Dan Allah ku saurara ku ji.
Akan wai me ya faru, da gaske ne wannan abun? Na ce kai, wallahi sai na yi bidiyo. Ha dan Allah, wannan ai zuban mana da mutunci za ka yi. Na rantse da girman Allah, in dai ka ce za ka yi soyayya da wannan yarinyar, na rantse da Allah za mu iya rabuwa. Me za ka yi da wannan yarinyar? Me za ka yi da wannan yarinyar? Me aka yi Zaria wai har ka fito ka ce wai kana son ta?
Kun ji me ya faɗa? Kun ji. To dan Allah dan Annabi, mutane na da masoyana da ƴan uwana, Mary bana din na fito na faɗa abin da nake so. Har da wannan zai faɗa, Aminu Sele, me za ka yi da ita? Mata nawa suke son ka? Kaza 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 kaza. A gaskiya kai ma da kai bidiyon nan ka bani mamaki, amma shi kenan, babu damuwa. Aminu, ka je, tunda kana da wanda kake so a zuciya, ka je ka ci gaba da su. Ka je, ga sunan masoyanka suna nan ritutu a duniya, ba dole sai ni ba. Mutane suna ta cewa me za ka yi da ni? Don Allah Aminu, ka rabu da ni, ka daina sona. Don Allah, na ma zaɓin alkhairi. Wallahi Aminu, ban ce ba na son ka da wata manufa ba, kawai na ce ba na son ka ne saboda akwai wani. Da ba wani zan so ka mana. Kai namiji ne, ka kai a so ka. Amma me ka fahimci abin da nake so ka fahimta. Har wannan yake magana kirari yake faɗan wai wasu munanan maganganu, ni yan Zaria ne, me za ka yi da ni, mutane nawa suke son ka? Shikenan, kai da kake kirarin yana da wanda yake so, ka bashi wacce ta fi ni komai da komai, zai ji daɗi, ka mishi kyauta. Amma dan Allah, na san mutane na za su ga bidiyon nan abin ya bata musu rai. Dan Allah ku yi haƙuri, abin ne ya zo da rainin wayo. Ana so a yi komi sai tilin ya kasa fahimtar komai. Shikenan, na gode. Dan Allah mutane na, ku yi haƙuri, ku fara fahimta na, ku ji abin da wannan ya ce. Mai ruwan shi da shi ake yi, da shi ake yi, ya fito yana ta
Ni dai ki ban dama kawai so ɗaya. Kawai kice kina so na.
A matsayina na shugaban TikTokers da ke Kano, wannan ku haɗu a ina suka Dija mai bakin kiss, ku fara cin kutumar uban wannan Aminu Sele ɗin kafin mu haɗu da shi. Don kutumar ubanka, saboda dankalin Turawa zaka zo kana kuka don kutumar ubanka? Ba fa komai yake so ba, iya dankalin Turawa yake so ya ci. Ai shegiya. Me yasa baka da kuɗi? Me yasa baka da kuɗi? Ka cire wannan sunan Sele ɗin daga sunanka don kutumar ubanka, kai ba Sele bane. Dan gura uba wai ko dan kun san wani hali da wannan dan gura uban Aminu Sele ɗin yake da shi.
Shi fa saboda yake tafiya viral ma zai iya wannan kukan. Kun gane? Shi wawan actor ne, dan bura uba, shege da ba shi da ko 3,500 babu account ɗin shi, dan bura uba. Wace yar bura uba wace ce za ta soka? Wace ce za ta soka? Why you not get money? If you not get money, kai wai ku kun san, you know what it takes to be a celebrity? You know what it takes to be a celebrity? You're not even a motherfucking celebrity. I'm the motherfucking king. So you gotta follow up. You gotta follow my lead. Follow my lead, dan kutumar uba. Khadija mai baki kiss, ku fara cin kutumar uban shi kafin ƙara so ni a matsayina na shugaban. Saboda haka wannan followers din naka namba ne, namba ne dan kutumar ubanka. Yawwa. Jiya ka zo, jiya ka kama min kuka akan baka 10,000, na sa wani fans ina ya tura maka, saboda ni ba wani transfer nake ba. Ni ina da kuɗi ne a ƙugu na, dan kutumar ubanka. Yanzu ba Aminu Sele akan ya ba wanda yarinyar da ba ta ce tana son ki. Da ma kin ce kina son shayi, sai ki ce, "Baby, ina son ka, turo min 100,000." Ki ga yadda za ku yi da kan za ki neme ki rasa. To yanzu dan Allah, duk wanda ba zai iya kashe wa mace 100,000 ba, ya ce yana son mace, ya ce yana son mace, haba da Allah. An san dai wani lokacin ana yin trade by barter, irin yi mini in miki. Akwai matan, akwai big girls da suke kashe mana kuɗi, amma ni fa ba daga baya ba ne wajen kashe wa mace kuɗi ba. Wallahi tallahi. To ga dan kutumar ubanka, jiya ka zo ka sa na baka 10,000, na sa wani wannan dina ya wani fan dina ya tura maka 10,000 fa, 10,000, 10,000, a 10,000 hawo baka da 10,000, amma ya soyayya a dole kai kuka. Dama ya matalauci ya bi kowa son mata, dan bura uwa. Kun yadda kuma kun yadda wannan followers din na Aminu Sele boosting ne, boosting din su yayi. In ba haka ba, bayan da za a yi a ce kana na janun real fans, abinda ake kira fans, just followers 100,000, a ce baka da kuɗi, a ce baka da kuɗi, ƙarya ne wallahi. Waɗannan akwai bana son da kakkama sunaye, amma waɗannan TikTokers ɗin namu ne, musamman na Kano, musamman na arewacin nan namu, wallahi suna boosting ɗin followers ne da yawa. To mutum yana da followers sun fi miliyan 1, amma ba wanda ya san shi, yana yawo yana zagayen layi a bayan layin su ma ba kowa ne yake gane shi ba. Akwai wanda yana da followers sun fi miliyan 5 a TikTok ɗin nan, muna tafiya da shi sai ya ga ba wanda yake mai magana, ba wanda yake gane shi, ba wanda ya san shi. Duk inda ya shiga, kai, no try me o, no try me. Bura uba. Da Allah ku daina wannan boosting din followers din, saboda followers din ba su da amfani. Followers din ba su da amfani, tunda followers din, you are not even creative the way you are making a lot of haba haba. Me hada ne da talauci ni? Haba haba, da Allah, get the fuck out of here ma. Kuma ba akan live fa yazo yana roƙon 10,000 ba, baya jin kunya. Ina ma yarinyar da ya ce yana yake kukan da tana gurin na yi bura uwa.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Idris Mai Wushirya ya yi wa saurayin Murja wankin babban bargo, inda ya caccake shi kan biye-biyen matan da yake yi, yana bin 'yan mata ƙanana da sauran wasu abubuwan da ba su dace ba, wanda hakan shine ya fara tayar da rikici a TikTok ɗin. Wanda daga bisani ne fa abubuwan da suke ta yi abubuwan fa babu daɗin ji, domin ko Idris Mai Wushirya ya bayyana wannan a matsayin wanda bai dace ba, yana yin abun da bai kamata ba. Kana kuma kun ji cewa G-Fresh, Kano Star Material sun tsunduma cikin rikicin soyayyar Aminu Sele da Nana Khadija, inda aka ga Aminu Sele shine ya fito bayyana nasa a TikTok, inda yake ta yin kuka, ya yi wasu abubuwa da sauransu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.